إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 21 ga watan Jimadal Akhir ko Jimadal Thani, hijira 1440 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da yau muna 26 ga watan biyu shekara ta 2019. A yau za mu yi darasi na takwas a wannan littafi mai suna Al-Lu'lu'ul Marjan Mattafaqa Alaihi Shaykhan, littafi dai tattara mafiya ingancin hadisai na manzo sallallahu alaihi wasallam. Za mu tashi babi na 19. Har yau muna ƙarƙashin Kitabul Iman, bayani akan imani da irin abubuwan da duka suke shiga ƙarƙashin imani. Babi na 19 ni dai anawa ina jin ko kai latti. Yawwa. Alal mu'allif rahimahullahu ta'ala: babul hathi ala ikramil jari wa dhaifi wa qawlul khairi aw luzumi sumti wa kaunu dhalika kullihi min al iman. Imam Nawawi, tunda daga can ake ɗauko babin, yake cewa babin da zai bayani akan kwaɗaitarwa a bisa girmama maƙwabci da girmama baƙo da faɗin alkhairi da kuma lizimta yin shiru, ko ka faɗi alkhairi ko ka shiru, da kasancewar hakan dukka yana cikin imani. Wa kaunu zalika kulluhu aw kullihi min al-iman, da kasancewa duk waɗannan ɓangarori uku, girmama maƙwabci, girmama baƙo, faɗan alheri ko a shiru, duka suna cikin imani. Kowane yanki ne na imani, kamar da baya muka ji imani yanki yanki ne. Hadisi na 29, hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa, wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ce, wanda ya kasance yana imani da Allah, ko wanda ya kasance ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, to kada ya cutar da maƙwabcinsa. Fala yu'zi jarahu, kar da ya yadda ya cutar da maƙwabcinsa. Kenan cutar da maƙwabci alama ce ta me? Rashin cikar imani. Ba za a ce alama ce ta mutum bai da imani gaba ɗaya ba, a'a, alama ce ta rashin cikar imani, domin wani yanki ginshiƙi na imani bai da shi, shine cutar da makwabci. Rashin cutar da shi kuma alama ce ta me? Ta imani. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, falyukrim dhaifa, to ya girmama baƙonsa. Kaga girmama baƙo yana cikin me? Yana cikin alama ta imani, yana cikin alama ta cikar imani. Wulaƙanta baƙo Da rashin kulawa da shi alama ce ta rashin cikar imani. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Duk gaɓoɓin nan, ‘yan uwa, suna buƙatar lallai mu sa ido mu ga yaya rayuwarmu za ta canza ta koma ɗabbaka wannan hadisi yadda sahabbai suke. Gaɓar farko shine wato maganar cutar da maƙwabci. Shi maƙwabci bai tsaya ga maƙwabci na gida da gida ba. Maƙwabci na gida da gida ɗaya daga ciki kenan. Maƙwabci a kasuwa, shago da shago, maƙwabci a wurin aiki, maƙwabci a tafiya in za ku yi, kun shiga mota ɗaya, ayari guda, tafiya, duk wannan ana kiransu me? Maƙwabta. To dukka wannan yanayin, shi kuma ɗan adam yadda Allah ya shi bai yiwu zai rayu shi kaɗai ba, ba tare da wani ba. Ka ce kai kaɗai za ka rayu, ba ka buƙatar ma ka kusanci wani balle ka cutar da shi, dole sai ka cakuɗa da wani. Saboda haka Allah ya saka buƙatun. Farkon babban maƙwabciyarka ita ce matarka, domin ita ce ta kusa da kai, ana fahimta? Sannan ‘ya'yanka da kake tare da su, sannan mahaifanka in kuna tare, sannan wanda ga gida ga gida, kuma akwai abin da zai haɗa dole ko ka cutar ko kuma kai daidai. An fahimce mu? Yanzu mu ɗauki hanyar ruwa a layi, irin zama na gari ba na ƙauye ba, da zan shaci gidana a gona ta in yadda na ga dama, inda ruwana ake wanke-wanke ba amma san inda yake tafiya ba. Ko ba haka rayuwar ƙauye take ba? To nan birni ba haka ba ne. Dole ga gidana ga naka, wasu abubuwa za su haɗa inda ruwa zai kwaranye ya tafi. To a nan wurin za a iya cutar da maƙwabci. Haka nan wurin zuba shara, watakila wuri ɗaya ne, ya za a yi? Ƙofa, kila ƙofa ta ta fuskanci taka taka haka, ko duk waɗannan abubuwa suna nan. To duka yana fa ƙarƙashin wannan. A dunƙule, annabi shi an ba shi jawami'ul kalim, dunƙulallun kalmomin ya faɗe su, in za a yi sharhin su sai a littattafai. Kaga sai mu kula da wannan kalmar duk inda muka tsinci kanmu, kar mu cutar da maƙwabci, tunda ba zai yi mu rayu mu kaɗai ba sai da maƙwabci. In muka ɗauki gaba ta biyu, wannan ƙarƙashin gaba ce wata baiwa Allah zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ta kasance tana cutar da maƙwabci. Aka maƙwabcin yayi ta daina ta ƙi. Saboda haka aka ba da bayanin gata da ƙiyamun laili, tsayuwar dare, har ma azumin nafila, amma tana cutar da maƙwabci. Aka kawo ƙarata wurin manzo sallallahu ya ce ai abin da ya wuta ce wannan ƙiyamun lailin da duk abin da take, tunda tana cutar da maƙwabci, cutar da maƙwabcin kenan, ba zai wancan aikin da take ba zai kai ta wuta ba. Kun ga shi abin babu daɗi. Haka wani shi kuma na cutar da maƙwabcin shi, sai aka ce ya kwaso kayan shi ya kawo kan hanya ya aje, tunda ya yayi ya bari. Duk wanda ya zo ya wuce, ya aka mala, ya ce maƙwabcina ne ya damun, ya ce Allah Allah wadaran shi, sai ya ga kowa ya wuce. Aka yi ta tsine ma wannan maƙwabcin. Sannan daga baya ga dai babu abin da ya kamace shi illa ya gyara abin da yake wannan ya koma gidan shi, saboda cutarwar maƙwabci ba wanda zai ji bai yi tsinuwa ba. To yasa ‘yan uwa mu kula, musamman mu da aka jarabta da zama na gari, zama na maƙwabtaka ta tare, duk abin da za ka cutar da maƙwabcinka to ka nisance shi. Allah ya sa mu gane. Sannan gaba ta biyu a wannan hadisin ita ce gaba ta wato girmama baƙo. Shi ma girmama baƙo na cikin abin da yau ake wasarere da shi, kamar yadda na fara faɗi rana ita yau. Yau yanayi na masifar rowa da san ba ruwanka kai ka taimaka ma wani ba, da wasu tsare-tsare wanda sun saba musulunci. Ba laifi ba za ka zo wurin baƙo zamanin wayannan ka buga mashi, gani nan na taho, babu laifi, ya san da zuwanka, da wani shiri da zai da taraka, babu laifi. Amma in larura ta sa ka zo baka bugo mashin ba, baka yi laifi ba fa. Kuma ba zai ce ba zai karɓe ka tunda baka sanar da shi ba. Wajibi ka karɓe shi kuma ka girmama shi, kamar yadda muka ji a hadisi nan, rashin girmama shi, rashin sauraron sa ya saba ma wannan hadisi. Mu aje wasu abubuwa da yanayi yake kawo mana na a ce ko wayewa ce baƙo kai, a'a, akwai ƙa'ida. Shi ma baƙon ai ba a ce zo ya miƙe ƙafa ba, kamar yadda za mu ji a hadisin gaba. Akwai iya tsari ko adadin kwanakin da zai a matsayin sunansa na baƙo.
In ya wuce shi kenan kuma ba bako ba ne, kai ma nauyi ya sauka a hannunka. An gane da kyau. Sannan gaba ta uku ita ce maganar faɗin alheri ko shiru. Falyaqul khairan aw liyasmut. Tun ya faɗi alheri ko ya shiru. Wannan yana cikin musifar da yau shaiɗan ke amfani da ita. Yawanci bakunan mu ba ma ƙoƙarin kame su, me za mu furta, alheri ne ko kuwa shari? To ka tauna magana ka fahimci ba alheri ba ce, ƙyale ta kawai. Har ka faɗe ta. Bahaushe na cewa ba a yi ciki don abinci ba kaɗai. Akwai abin da ake so ka ban ma cikin ka, ma'ana ka ban ma kanka, ba sai wani ya sani ba. Wannan zai taimaka mana a rayuwarmu da zamantakewanmu. Yawanci fitintunin da suke faruwa suna faruwa ta fitina harshe. A furta magana, Bahaushe yana cewa ita magana zare bunu. Da yawa matasa ba san meye bunu ba. Bunu shine ɗaki irin namu na da da ake yi. To ana yin shi da ciyawa. Wannan ciyawa ana tsara ta, a yi mata lamyiciya, a naɗe, a sa, a gama komai. To idan ka zaro bayan an ɗora wannan ɗan kai ɗin, ka zaro ciyawa da ka zaro ba ta komawa, ko za ta koma? To haka Bahaushe ya ce magana zara bunu, ka riga ka faɗe ta shi kenan. Baka isa ka dawo ka ce ai ba ni na faɗi ba, ai ka hau tawile tawile, ni ba haka nake nufi ba. Duk wannan ya saba. Tun farko kar ka faɗi, shi kenan. Shi yasa za ku ga manzo sallallahu ana karanta maka rayuwar shi da maganar shi, baya yawaita magana, in zai magana sai da alkhairi. To haka sahabbai suke. Mu ko yanzu sai ka ga wannan yawan magana na surutu shi ke ja mana, kuma ba abin da yake shuka mana sai me? Sai shari. In maganar ta je ta dawo sai ka ga shari ce. Shi yasa ita ma sai mu yi hattara mu nisance ta, domin ga abin da annabi ya faɗi a dunkule, za ka faɗi, faɗi alkhairi, ko kuma ka za baki ka shiru. Wannan hadisi Imamul Bukhari ya fitar da shi cikin Kitabul Adabi, babin man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'zi jara. Haka ya kulla babin, babi na 31 kenan. Hadisin mu na 30, hadisi Abi Shuraihin al-Adawi qala sami'tu ko sami'at udhunaya wa absarat aynaya hina takallama an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam faqala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfa ko falyukrim dhayfahu ja'izatahu. Qila wa ma ja'izatuhu ya Rasulallah? Qala yawmun wa layla wa diyafatu thalathatu ayyamin wa ma kana wara'a dhalika fa huwa sadaqatun alayhi wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wannan hadisi yana ƙara ma wanda ya wuce bayani ne da sharhi, amma duka hadisan abin da suke karantarwa ɗaya ne. Hadisin Abi Shuraihin al-Adawi, wata magana da ya faɗi, wata manƙaba tashi, yadda sahabbai suke rawaito magana daga manzo, ya ce wato sami'at uzunaya, kunnuwa na sun ji, uzunaya kunne na guda biyu sun ji, wa absarar ainaya, idanuna guda biyu sun gani, hina takallama nabiyu, lokacin da annabi ya yi magana, ma'ana zai faɗi wannan abin da zai faɗi yanzu. Kaji wata dan Allah wani abu mai daɗi na sahabi ko? Ashe yana daga cikin babbar wato ɗalibi ya zama cewa yana kusa da malamin shi. Sahabi ya ce idanuna suna gani, kunne na yana ji, ma'ana ba ina can ba kawai nake jin maganar ta kunne, a idona na suna kallon manzo, kunnuwana suna jin abin da zai faɗi lokacin da ya yi magana da abin da zan gaya maku nan. Wannan wayewa ne? Shine Shuraih ko? Wannan babban sahabin Abi Shuraihin al-Adawi sai ya ce ga abin da annabi ya ce, faƙala man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa. Kun ga wannan sai aka kawo aka san waccan magana ta ɗazu, fala yu'uzi jarahu, nan kuma falyukrim. Ka ga ma'anar fala yu'uzi? Kar ya cutar da shi, kar ya cutar da wa? Maƙwabci. Ai da bambanci tsakanin kai ya cutar da kuma umarni ya girmama. Can kar ya zama ba cuta ba cuta, ana dai zaune dai. To yanzu akwai ƙarin bayani, banda kar ka cutar da shi, to kuma ka girmama shi.
Makwabcin naka ba riƙa makallan ka san akwai ba cutuwa, amma kuma zaune dai ake irin zaman gari da muke, ba ziyartar juna, ba damuwa da matsalar makwabci, ba abin da me da haka dai. To irin wannan a'a, ya girmama makwabcinsa. Girmama, kowa ya san kalmar girmama ita ma tana da faɗi ko? Akwai girmamawa ta magana ta mutuntawa, akwai girmamawa ta kaje ka kai mahi ziyara, akwai girmamawa ta ihsani, akwai duk wannan kalmomi sun shiga ƙarƙashin me? Girmama. Can kar ka cutar da shi, nan kuma yanzu bugu da ƙari kuma ka girmama shi. Makwabci kenan. Makwabci ne annabi ya ce Jibrilu bai gushe bai ne taman wasiya kan makwabci, har sai da ne zaton kowai makwabci zai gaji makwabci ne. Haka sahabbai suka ce annabi bai gushe ba ne ta masu wasiya kan makwabci, sai da suka yi zaton kai wai ko makwabci zai gaji makwabci ne. Amma ba haka ba ne, magana ce ta me? Girma irin na makwabci, kula da haƙƙinsa. Makwabcinka ne, ko kana da ɗan uwa yana nesa, uwa ɗaya uba ɗaya, inda wani abu zai same ka, kafin na nesa zuwa zai zo? Makwabci ne. Kafin ya ji wa zai fara ji? In damuwa ce, in alheri ne, kafin su wa zai sani? Ashe kaga al'amarin makwabci, yan uwa, babba ne, sai mu lura kuma mu riƙa lura da alfaz na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yadda wasu ke cewa annabi da maganar Qur'ani da ta manzo kamar ana maimaita ta, duk inda aka maimaita akwai hikima, kuma sai an ƙara fito da wani ilimin da a can babu. Kun fahimta da kyau. Sannan ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu ja'izatahu. Kaga nan ma an ƙara. Ɗazu kawai falyukrim dhayfahu aka ce, don sai aka ce falyukrim dhayfahu ja'izatahu. Wato wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to ya girmama baƙuncin baƙonsa da kuma kyautatawa da zai mai. Domin an fassara a gaba, ƙila aka ce wa ma ja'izatu ya Rasulallah, me ake nufi da ja'izatahu? Sai annabi ya ce ƙala yawmun wa laila. 24 hours kenan makwabci baƙonka in ya zo yana da 24 hours na bashi abin da zai ce sha. Shine ja'iza kenan, shine al'ada. Zaka bashi abin da zai ce sha tsawon dare da yini. Sannan wa diyafatu thalathatu ayyamin, baƙuncin da ake ba baƙo na haƙƙinsa wajibi, annabi ya ce tsawon kwana 3 ne. Kwana awa 20 da nawa? 20 da a'a, kaga awa so ɗayan ɗayan kuma ka ninka nawa kenan? To wannan shine haƙƙin shi na wajibi. Ba wai magana sai ka ga dama ba. In baƙo ya zo yana da wannan, haka annabi ya ce ya girma, ka girmama abin da za ka yi masa. Shi yasa za ka ga mutanen da in suka yi baƙi, da ko wani baƙo muna yara ba zan manta, duk shekara yake zuwa abin nan garinmu. Dama mu muna yara murna muke, saboda za mu yi ta faman figar kaji. Ka san yara suna yara, kuke da kai da ƙafafu da su ƙururu da su hanta. To har murna muke wannan baƙon ya zo, saboda za a ci kaji, nono waye ne, mai na shanu, haka za a dinga yi sai baƙon ya tafi. A girmama baƙo, ka girmama, ma'ana abin da kake ci za ka ba shi, amma inda hali ka ɗan ƙara kyautata shi iya iyawarka kuma iya ƙarfinka iya halinka. Haka annabi ya ce yana cikin me? Alama ta imani. Fama sai ya ce fama kana wara a zalika fa huwa sadaqatun alai. Abin da duk ya biyo bayan kwana 3 nan fa, to wannan kuma sadaka ce a kan shi. Ma'ana mustahabbi ne, ba wajibi ba ne, iya kwana 3 ne wajibi. Da zai haura, kana da ikon ka ce to ala gafata malam, mun gode, ala saka da alheri ko? Ka san ana irin wannan bakon shi kuma ya ji daɗi. Yaushe zai haka dai sai ka ga ana ta an fara gajiya da shi. To ka ga bakon arziki shi kuma kan a gaji da shi yake tattara ina shi ina shi ya tafi, ko kuma ya tafi a nuna mashi kasuwa. Imana to za ka yi ta zama ne ka tare wurin bako? Kana da hidindimunka, kana da harkokinka, kana da kwana 3 musulunci ya bashi. Daga nan ya wuce a nuna mashi sabon gari da su bata da su singa da waye, ya tafi ya kama kasuwa. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya kasance imani da Allah da ranar lahira, to ya faɗi alkhairi ko ya shiru. Kaga wancan lafazin nafsin shi aka maimaita ana ba ƙari don a nuna maka shine dai faɗi alheri ko kai shiru. Ko In za ka yi magana ka faɗi gaskiya, in ka san ba haka kar ka furta. Wannan ya shafi duk yau 'yan harkar media, social media ɗin da ake da ita, domin akwai furtawa da harshe, akwai rubutawa da alƙalami, ko yanzu akwai ɗauka da hoton nan. Duk abin da ka san babu alkhairi to kakka shige shi. Wannan ita ce sifa ta muminai kuma alama ce ta imani. Shiga abin da bai dace ba ka riƙa furta shi alama ce ta rashin imani. Yau shi ake ta fama da shi. Allah ya sa mu dace da aiki da abin da muke koyo. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-adabi, shi ma Bukhari ya fitar da cikin kitab al-adab, babu man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jara. Babin mu na 21, babu tafadul ahli al-imani fi warjahan ahli al-yaman fihi. Babin da zai bayani akan ma'abuta imani fifikonsu akan imanin, sannan da kuma rinjayar da mutanen Yaman akan sauran wasunsu dangane da imani a zamanin manzo sallallahu yadda ya ba da labari. Kun fahimci abin da ake nufi? Wato tafadul ahlil iman, su imani ba kamar kan kun ba ne ka ce kai ɗaya daidai wa daida da imaninka da na wancan da na Zaidu da na Amru ko da na Abubakar da na Umar da naka yau ɗaya. A'a, imani hawa hawa ne, wani ya fi wani. Shine a nan wato ya kulla mana babi akan wannan hadisi na 31, hadisi Uqba ibn Amr wa Abi Mas'ud radiyallahu anhuma qala: ashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi nahwa al-Yaman wa qala: al-imanu yamanin ha huna, ala inna al-qaswata wa ghilaz al-qulubi fil faddadin inda usul al-adhnab al-ibli, inda usul adhnab al-ibli, حيث يطلع قرن الشيطان في ربيعة ومضر. Na'am, wannan hadisi na Uqba bin Amr da shi da Abi Mas'udin, Allah ya ƙara musu yarda, ya ce ashara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyadihi nahwal Yaman. Manzo sallallahu alaihi wasallam yayi nuni da hannunsa wajen Yaman. Wannan hadisi lokacin annabi ya tafi yaƙin Tabuka. Tabuka da annabi ya je, kun san kusan wata yayi a gwabza ba a gwabza ba, arna suka tsorata, ba a yaƙin ba. Kun fahimta? To yana Tabuka. Tabuka tana arewacin wato Madina, can iyakacinta da Iraki kenan. Kun fahimta da kyau? To annabi na can ya faɗi wannan hadisin. Yadda ake samun ayoyi suke da asbabun nuzul, haka nan wani bin hadisai suna da asbabu me su ma furta su da annabi yake yi, da kuma wuri akwai buƙata ka san amma ina annabi ya faɗi abin. Kamar wannan an ce ya yi nuni da hannunsa wajen Yaman. Da ya nuni da hannunsa, faƙala, sai ya ce: al'imanu yamanin hahuna. Imani ɗan Yaman ne, wato wajen nan ya nuna, yana can ya nuna wajen Yaman. Kamar yanzu nan kana nan ka ce za ka nuna ka ce imani ɗan Dawakin Kudu ne. Kaga Dawakin Kudu kai haka da hannunka ya haɗa su makwabtanta su nan dai kawai ka nuna haka. Kun fahimta da kyau? Ko ka ce imani ɗan nan wajen su Kaduna ne, kai haka da hannunka, kaga duk ariyar zai iya ɗaukar ta kenan. Kun fahimta? To haka annabi sai ya ce imani yana wajen Yaman ta nan wajen. Ala, ku saurara, innal qaswata wa ghilazal qulubi fil faddadi. Ku saurara, bushewar zuciya da kaushinta yana gama wato mabiya raƙuma, makiyaya kenan, inda usulu aznabil ibili, wanda suke bin bayan raƙuma a matsayinsu na makiyaya, suna kora su, suna musu ƙara irin ta kiwo. Haisu ya ƙarnar shaiɗani, ta inda wajen da ƙahonin shaiɗan biyu za su ɓullo, fi Rabi'ata wa Mudar, shine mutanen nan wajen inda Rabi'a da Mudar suke zaune. Kamar ka ce nan wajen imani yake, nan wajen kuma ta nan wajen shaiɗan zai ɓullo. To kuma mutanen nan wajen su kuma su ne masu bushewar zuciya, su ne mabiya dabbobi masu bin raƙuma. Kaga ana nuna kenan annabi yana so nuna akwai wata area da mutanen area sun fi imani. To wannan hadisin Bukhari ya fitar da shi cikin kitabu Bada'il Khalqi, babu khair malil muslimi ghanamun yatba'u biha sha'abil jibal. Wato inda ya babin Da ke bayani akan mafi alkhairin dukiyar musulmi shine ƙananan dabbobi, awaki, tumaki, wanda zai riƙa bin gindin duwatsu da cikin 'yan kwaruruwa yana kiwon su, ba su ɗauka ya koma jeji inda zai nesa da sallah, inda zai nesa da ibada ba. Kun fahimta? Nan wurin Musulun ya kai nan, shi Bukhari ya kai hadisin ya sa shi domin a nuna mana da bambanci. Ko yanzu za ka ga makiyayin dabbobi ƙanana, da ina tuna mana kiwon awaki ba a kwance su sai wajen 12, sannan kuma wajen 5 an dawo. To saniya kudure da ka tafi kiwon shanu tun wajen an daɗe a kai su 10 ba a kwance ba, sannan ba za ka dawo ba sai gab da magariba. To waye fi wahala? Waye fi nesa da shiga jama'a da sallah cikin jama'a, makiyayin shanu ko makiyayin awaki? Kuma awaki ka ga dama za ka iya ɗaure su ka yi musu abinci. Saniya fa dole sai ka bi su, ko mutuwa aka yi a gidan sai an kwance an bi su. Duk bala'in da zai sauka sai an bi saniya an je kiwonta. Haka duk daɗin da ake ciki, daɗi irin na sallah, kowa yana ado ya tafi, su sai ka je kiwo. Masifa, ai babu dabba mai wahala irin shanu. Ta raba ka da jama'a, ta raba ka da duk wani abu na jin daɗi da na farin ciki da na baƙin ciki, ita babu ruwanta sai an sake ta. To ma'abuta kiwon manyan dabbobi, raƙuma da shanu, to kuma sukan yi tasiri halayyar su ga su masu su ɗin. Bushewar zuciya da zafin zuciya irin yadda suke, haka za ka ga makiyayi shi ma zuciyar shi take ƙeƙashewa. To haka annabi ya ce. Sannan wannan ɗabi'a kenan har yau har gobe haka ne. Yasa za ka ga makiyaya, za ka ga ka zo ka ce shi yasa yanzu da su ake amfani wanda ba su da addini. Makiyayi da yake cikin jeji bai san Allah ba balle manzo. Ana kuma aka ba shi sanda ma da in ya dake ka da ita yanzu ya kwanta da kai ka tafi lahira. Ya san inda zai daka yanzu ka faɗi ba tare da hejin ya fita ba. A ya san wuraren duka da sanda, to wannan kuma ya san bindiga yadda zai harba ta. Ina magana ba addini ba menene ka ba shi bindiga. Shi yasa zai a kama yan kidnapping sai kaga sai a ce ai fulani ne ko iyaz billahi. To wannan hadisi kun ga yana nuna mana wani annabi ya ce ala ku saurara, zuciya bushewa zuciya tana ga masu bin raƙuma makiyaya kenan. Sannan kuma sai ya ce wato ainihin a ta inda shaiɗan ƙahonin shaiɗan za su ɓullu, kamar annabi yana nuna wajen Iraki kenan, ta nan wajen kuma fitintunu ta nan wajen za su kunno kai, Allah ya tsare. To sai hadisi na gaba, domin duk suna da alaƙa ko? Hadisin mu na 32 shine hadisin Abi Hurairah radiyallahu an. Hadisin Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala atakum ahlul yaman adhafu quluban wa araqul ko afidati alfiqhu yamanin wal hikmatu yamaniya. Hadisin Abu Hurairah Allah ya ƙara masa yadda ya ce daga annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atakum ahlul yaman, mutanen Yaman sun zo maku, adhafu quluban, masu zukata masu sanyi ko kace masu rauni, zukatansu ba su da zafi, mutanen Yaman kenan, to sun zo maku, haka annabi ya ce. Su ne wa araqu afidatan, masu taushin ko masu sanyin zukata, alfiqhu yamanin, fiqhu dan Yaman ne. Kana neman fahimtar addini, to mutanen da suka zo ta wajen Yaman, to wannan za ka same su da fiqihu da fahimtar addini. Wal hikimatu yamaniya, ya ce hikima ma ai Yaman ce. Hikima shine a baka sanin wato ilimi da kuma aiki da ilimin, shine hikima. Duk sanda kai ilimi ba kai aiki da shi ba, to sunan kawawa kenan. To sai annabi ya ce duka can wajen ce, ma'ana in ka hada da wancan hadisi inda ya nuna yana Tabuka yake wannan magana. Wannan hadisin akhrajahu al-Bukhari fi kitabil Maghazi, cikin kitabul Maghazi, wato littafin yaƙe-yaƙe, babu qudumil ash'ariyin wa ahlul Yaman, inda ya kulla babu ya ce babin zuwan mutanen nan 'yan ƙabilar ash'ariyin, Musa, wato Abu Musa al-Ash'ari na cikin su, da kuma mutanen Yaman. Sanda suka zo wurin annabi sai ya yabe su da cewa ai su ne mutane masu fikihu, su ne masu hikima, kuma imani ma duka mutane ne masu imani. Hadisi na 33 shi ma hadisu Abi Hurairata Radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala: ra'sul kuhri nahwa al-fakhru wal khuyala'u fi ahli al-khayl wal ibli wal faddadina ahli al-wabari was sakinatu fi ahli al-ghanam. Hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'asul kuhri nahwal mashriqi, kan kafirci to ta wajen gabas yake, yana Tabuka yake nuna, to nan sashin Iraki gefen ta wajen ta nan dai haka ya nuna, ya ce ta nan wajen kenan. Wal fakhr wal khuyala'u fi ahli al khayl wal ibli, alfahari, nuna alfahari da nuna taƙama da isa, shi kuma za ka same shi ahlul khayli, ma'abuta wato dawaki, wal ibili, da kuma raƙuma. Masu wannan su ma za ka suna da wannan tasirin. Harkar doki, ai kun san akwai takama har yanzu. Ma za ga yana da ce da doki, dokin kadai yana sa jiji da kai. To kuma har takama ma ake koya mashi a tafiya, za ga ana koya ma doki takama. To masu mu'amala da dawaki da raƙuma, to su kuma za gansu da jiji da kai da nuna isa. Haka annabi ya faɗi, ya ce wal faddadina ahlul wabar, makiyaya masu bin raƙuma su ne ahlul wabari, wato ma'abuta ƙauyuka kenan, ahlul badwi kenan, masu zama, domin mai harkar dabbobi baya zama cikin jama'a, yana zama ne can jeji. To sannan ya ce wa sakinatu fi ahlil ghanam, sannan natsuwa akan same ta ne ga ma'abuta ƙananan dabbobi. Mai harka da tumaki da awaki, za ka ga wautar shi ma yana da ita, ba irin ta mai harka da shanu da raƙuma da dawaki ba. Shi mai dawaki taƙama, shi kuma wancan nuna mai wauta. Kun fahimta da kyau? Wannan hadisan a yanzu, tun da harka ta kiyo ba irin zamanin manzo sallallahu, annabi ya tayi cikin al'umma da take kiyo, shi yasa annabi ya kiyo, ya yi kiwon dabbobi. Manzo sallallahu yana yaro. Kun fahimta da kyau? Ya yi kiyo, kuma da yawa annabawa an nuna sun yi kiyo. To mu yanzu kiwon an yi watsar da shi, sai ka ga ba a ma san me kiyo ba, balle har a san yadda mutane nau'i wato siffofinsu yake tare da dabbobinsu. Mai tumaki da awaki an fi samun me natsuwa tare da su, saɓanin masu harkar manyan dabbobi. Hakanan kuma masu harkar raƙuma da dawaki, su kuma za ka same su da isa da nuna takama. Yanzu kana kallon irin tashoshin nan da ake wasa da dawaki da wasa da raƙuma, za ka ga wanda suke da su alama ce ta nuna isa, musamman yanzu. Duk wanda ya aje maka doki, kai ka san ba yake dan aje yaƙi da shi ba, ya aje ne kawai dan me? Da nuna takama da isa. To annabi ya ce duk waɗannan su ne. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari fi kitabi Bada'il Khalqi. Imam al-Bukhari ya fitar da cikin kitabu Bada'il Khalqi, babu khair malil muslimi ghanamun yat wato ko yatba'u biha sha'abul jibal. Nan ne nake kuwa? Na'am. Sai hadisi na 34, hadisu Abi Hurairah ta shi ma dai ko? Radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam yaqulu: al-fakhru wal khuyala'u fil faddadin ahli al-wabri was sakinatu fi ahli al-ghanam wal imanu yamanin wal hikmatu yamaniyya. Duk kusan ruwayoyin na hadisan zaka ga abu guda suke karantar da mu ko? Eh, Abu Hurairah ya ce na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa al-fakhr wal khuyala fil faddadina ahli wabar, nuna wato alfahari da nuna takama da isa, to zaka same shi ne ga makiyaya masu bin dabbobi, suna kuma zaune a rayuwa irin ta wato ta jeji kenan. Wasakinatu fi ahli ghanami, sannan sakina ita ma zaka same ta ne ga masu bin ƙananan dabbobi. Wal imanu yamanin, imani ɗan Yaman ne, wal hikimatu yamaniya, haka nan hikima ita ma ɗan Yaman ce. Za ku ga waɗannan duka wanda ya san harkar dabbobi za ka ga wannan abin da annabi ya faɗi haka ne. Harkar nuna takama da nuna isa ga masu harkar dabbobi manya suna da wannan. Wani yana tara dukiyan ma kawai saboda takama da isa, a ce yau shi na da garken shi, dabbobin sun kai kaza, kawai fito ana nuna shi mai kaza ne, shi mai aka zauna a ta fira ana nuna takama da irin wannan, za ka ga haka yake. To da annabi yana faɗin siffofin da suke masu kyau da wanda ba su da kyau domin a gyara. In an faɗi siffa mai kyau, to ana so ka siffanta da ita ne. Harkar natsuwa, Alama ce ta imani. Rashin natsuwa da nuna takama da isa alama ce ta mai ƙarancin imani. Hakanan aka ce wato ainihin alfahari da abin da Allah ya baka, ita ma alama ce ta ƙarancin imani. Hakanan siffanta a ce mutum yana da fiƙihu, yana da hikima, aiki da ilimi kenan, alamomi ne na imani. Allah ya sa mu gane. Wannan hadisi shi ma akhrajahu al-Bukhari fi kitabil manaqibi. Imam al-Bukhari ya fitar da cikin kitabul manaqib, babu qaulillahi ta'ala: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Anan wato Imam al-Bukhari ya fitar da shi ƙarƙashin wannan ayar: ya ku mutane, lallai mun halice ku ne maza da mata, min zakarin wa unsa, sannan muka sanya ku shu'uban, manya-manyan ƙabilu shine shu'uban, wa ƙaba'ila, da kuma ƙananan ƙabilu kinan na ƙasa. Dan me? Lita'arafu, don kusan juna. Ba filatani mai bin raƙuma ko kuma mai bin shanu ya riƙa wulaƙanta mai bin awaki da tumaki ba, ko kuma mai ba filatani ya wulaƙanta babarbare, ko babarbare ya wulaƙanta. A'a, dukkan mun sa ku daban-daban, ƙabilu daban, yare daban, kawai don kusan juna ne. Ba da a riƙa alfahari da wannan ƙabilar da wani abu da ya shafi ita ƙabilar ba. To waɗannan hadisai da muka ji su nan haka, ina ga in muka bar su a haka, ka fahimta? Ba yadda damuwa dangane da fahimtar ka? Me ne damuwarka? Ban ji ba, ba a fahimci abin da aka ce ba. To Imamun Nawawi da ya ma Muslim sharhi ya tattara hadisan nan da wasu da ya ƙaro, diye masu dirasa ta ɗuruk ɗin hadisan, saboda suna da kila kai maka kasa fahimtar su ko ya ƙara wasu a nan da yawa, ba su za mu karanta ba. Sannan da ya kawo su duka sai ya ce to malamai sun yi saɓani dangane da mai annabi yake nufi da wannan hadisai. Ya ishara wajen Yaman ya ce su ne masu imani, nan kuma ya ce nan shaiɗan zai fito. Kuma Yaman aka ce, wanda kai kuma yanzu aka baka aka ce mutanen Yaman, a zahirin hadisan nan ya kake kallon su? Kamar kenan sun fi mutanen ina? Sun fi Makka da Madina, haka za ka ɗauka. To haka ne? Asalin tushen imanin daga ina yake? Daga Makka, dan annabi a nan ya fito. Sannan sai ina? Sai Madina. To amma annabi yana Tabuka sai ya nuna wajen Yaman. Kun fahimta? Wannan ina ga dole zai sa kai ta tunani me ake nufi da wannan hadisai. Kun gane da kyau? To shi ma Imamu Nawawi ya ce an ta bayani, manya-manyan malamai bijimai sun bayani, ya tattaro bayanansa ne ya karanta, lokaci ba zai ba mu dama ba, kawai ni zan karanta mana kulasa abin da ya faɗi a nan. Ya ce har malamai sun yi saɓani a ƙawal, zantuka daban-daban akan mai annabi ke nufi da wannan. Sai ya ce ƙaulin farko shine annahu arada bi zalika Makkata, fa innahu yuqalu inna Makkata min Tuhama wa Tuhama min arl Yaman. Ai abin da annabi ke nufi da ya nuno Yaman, yana nufin me? Yana nufin Makka, domin Makka tana cikin yanki na Tuhama. Tuhama shine wata area da a da aka ce Tuhama to ta haɗa Makka ɗin da kuma mai Yaman. Ka san Yaman tana ina da Makka? In ka ɗauki map ka duba, ai Yaman iyakar ina take da Saudiya? Kudu take iyaka da ita. Sannan Makka kuma ba iyaka ce da ta nan haka ba ko? To kamar kana Tabuka, kamar a ce nan kana Ɗan Batta, sai ka nuno wajen Wudil, kaga duk area ta haɗa. To wannan ƙaunin sai aka ce abin da ake nufi kenan, ai ita Yaman tana cikin Tuhama, kuma Makka ma tana ciki, to nan annabi yake nufi. Wasani, ƙaulu sani na malamai suka ce almuradu annal murada Makka wal Madina, tunda annabi yana Tabuka ne ya bar Madina kuma ya duno wajen nan, yana nufin Makka da Madina. Fa innahu yarwi fil hadisi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ai ya rawaito cikin hadisi ko yurwa kenan, a rawaito a cikin hadisi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala hadha al kalam wa huwa bi Tabuka. A hadisi yadda aka rawaito dalilin faɗin hadisin da inda annabi ya faɗe shi lokacin yana Tabuka ne. Wa Makkata wal Madina hina izin bainahu wa bainal Yaman. To in kana Tabuka can arewacin Madina kenan, iyakata da Iraki. To kaga ya ce in haka ne kenan Makka da Madina duk sun shiga ciki, kuma sun hada da Yaman ɗin da ya nuno. Kun fahimta?
Fashara ila nahiyatil Yaman, sai ya nuno wajen Yaman kawai ya faɗi wannan magana. Wa huwa yuridu Makkah wal Madina, abin da annabi yake nufi shine Makka da Madina. Wa qala al imanu yamanun wa nasabahuma ila al Yaman. Sai ya ce imani ɗan Yaman ne, ya jingina abin zuwa wajen Yaman, likaunihima hina izin min nahiyatil Yaman, domin Makka da Madina daga Tabuka duk suna wajen Yaman. Mun fahimta da kyau. Kama qalu ar-rukunul yamani huwa bi Makkah likaunihi ila nahiyatil Yaman. Rukunul yamani wanda yake jikin Ka'aba, ai ana faɗin wannan ko? Yana Makka amma sai a ce rukunul yamani, amma kuma ya Makka yake, kuna fahimta da kyau. Yace wa thalis, ƙauli na uku na malamai kan wannan fassara, yanzu waccan da aka kila duk ta shiga kuma ita ta fi ko? Sai ya ce wato na uku, ma zahaba ilaihi kathirun minan nasi wa huwa ahsanuha inda Abi Ubaidin anna al-murad bi dhalika al-ansar li'annahum yamanun fil asli. Yace ai ƙauli na uku kuma shine mafi yawan mutane suka tafi akai, kuma shi sai ya ce ma shine ahsanuha, shi yafi kyau, ba wancan biyan ba. Yace abin da ake nufi su ne al'ansar, mutanen Madina, domin asalin mutanen Madina in an bi salsalar su daga Yaman suka zo. Kun gane da kyau. E fa nusibal imanu ilaihim, shi yasa sai ake jingina imani zuwa gare su da kaunihim ansaruhu, domin su ne mataimakan manzo sallallahu na farko. Kun fahimta? To wannan ya kawo maganar, ya taho ya taho, amma a ƙarshe ba ita shi ya rajaha ba, duk da ya ce kamar ita ce ɗin tafi, ya ce ba ita ba ce tafi. Kuna fahimta da kyau? Ya yanzu mun ji ƙaulin farko an ce mai Makka, na biyu aka ce Makka da Madina, na uku aka ce a'a, abin da ake nufi me Ansarawa kaɗai su ake nufi. To yanzu shi sai ya ce na ukun shi ne ma ƙaulin da ya fi, amma da ya tafi wanda shi ya kawo wannan maganganun kenan, sai yadda ya tafi ya ce a'a, shi abin da yake gani a ɗauki zance a bisa zahirinsa. Abin da Imamu Nawawi ya tattaro wato ɗuruk na hadisin nan, da me in kuka ji akwai inda aka ce me, ai mun ji ruwa inda aka ce anin nabi sun su kala atakum ahlul Yaman, mutanen Yaman sun zo maku, azafu quluban, kaga sun zo maku suwa kenan? Mutanen Yaman. Kinan ya ce a ɗau hadisan nan bisa zahirinsu, mutanen Yaman ake nufi, yi masu tawili a ce mutanen Makka, mutanen Madina, Ansarawa, kawai a ɗauke shi bisa zahirin yadda lafazi ya zo. Yadda Imamu Nawawi ya tattaro ya nuna ai maganar su mutanen Yaman ɗin ne suka zo suka sami annabi, kuma ya gaya masu cewa su ɗin nan wato mutane ne a raƙu afidatan, masu sanyin zuciya. Wannan na zamanin manzo kenan ko? To da ya gama kawon nan ya rinjayar da cewa a ban zahirin hadisai, daga cikin wanda suka zo suka sami annabi zamaninsa akwai Uwaisul Qarani, akwai wani da ake ce mashi Abi Muslimul Khawlani, wanda wannan mun karanta nan sai da muka yi karatu na wato tamamu menene sunan eh? A'a, abin wannan Nabiyur Rahma. To bayan shi mun karanta wannan ne yawa Tamamu Tawfiq fi Sirati Siddiq. To mun karanta waɗannan wasu falaloli da wasu manƙaba da suke da ita, kuma duk asalin su mutanen Yaman ne. Su suka zo suka sami annabi, annabi ya yabe su, ya ce ga kuma shi Abu Musa al-Ash'ari. Su ma Ash'ariyun asalin su mutanen Yaman ne suka tafi suka zauna Madina. To sai ya ce a bar hadisan nan yadda suke, amma ba yana nuna wai duka mutanen nan na Yaman ake nufi ba, a'a, ana magana ne akan galibi, akan wanda suke su ne mafiya rinjaye. Sannan kuma wannan ana magana zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam ko? Yanzu mutanen Yaman su ne suka tafi suka kwaso Shi'a ta Iran suka kawo Yaman, yau suke ta yaƙi da Saudiya saboda wannan shi'ancin da suka kwaso. Kaga wancan halayya da aka san su da ita irin ta zamanin manzo, ga sanyin zuciya, ga imani, ga fiƙihu, ga waye. Yanzu kuma ba yanzu ma ba za ka ce ba masu wannan a cikin Yaman ba, amma yanzu kaga an kwaso wani abu kuma daga wancan area mai shari an kawo masu. Saboda haka dai abin da ake so a nuna mana, imani yan uwa yana da fada'il, yana da wani a cewa ne ya fi wani imani, shi yasa shi ya kulla babin, kuma shi yasa ya kawo waɗannan hadisan. Imani ana cewa ma'abutansa suna fifituwa.
A kan shi. Shi yasa za a ce maka akwai me wannan khulafa'ur rashiduna guda huɗu. A su hudun kuma sai ka fara ka kawo Abubakar, sannan Umar, Uthman, Ali, sannan ka kawo asharin mubashiruna bil janna guda 10 nan, sannan ka kawo ahlu badarin, sannan ka kawo ahlu bai'ati Ridwan, sannan ka kawo sauran sahabbai, sannan kai ta tahowa har zuwa yau. Imani hawa hawa ne, wasu sun fi wasu. To shi yasa har yau baka cewa imanin ka da na wani ɗaya ne, balle haka nemi ka taɓa mai kima ko ka taɓa mai matsayi. Allah ka ba mu imani. Ina fata yanzu ɗan ƙarin bayani da muka yi a nan mun ƙara fito da maganar, sai ka fahimce ta da kyau. Sannan kuma da aka yi ishara zuwa wannan wajen Iraki cewa nan ne fitintunu za su taso, lallai hadisai da yawa sun zo wannan. In ka koma can babi na inda aka yi bayani na fitan, za ka ga wannan bayanan. Sha annabi ya nuna nan area, ya ce nan ne ƙarni, wato menene, ƙahoni na shaiɗan za su fito. Ma'ana kamar daga nan fitina za ta tashi, ƙarshe na duniya, ƙarshe na zamani. Kada Allah ya nuna mana wannan lokaci. To ina fata mun gane wannan babin. To sai mu tafi babi na 23, shine babu bayani anna dinan nasiha. Babin da zai bayani akan cewa shi addini ɗan nasiha ne. Eh, anna dinan nasiha, addini ɗan nasiha ne. Wannan magana a dunkule kuka fahimce ta, za ku ga cewa tana da girma kamar yadda ta zo cikin hadisi. Kinan da za a daina yin nasiha, shikenan an ba addini. A daina karantawa, kowa ya ta abin da ya ga dama kawai, babu addini. Ba al'ummar da za ta san addini ba tare da yin karantar da shi ba. Karantawa yana cikin nasiha, a gaya maka ka yi kaza, ka bar kaza, ka yi kaza, ka bar kaza. Wannan shine addini. Duk da aka daina wannan addini kuma an shiga cikin ruɗu. To an kulla wannan babi, hadisin mu na 35, hadisin Jarir bin Abdullahi radiyallahu anhu qala: bayatu nabiyya sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wa ta'a, falaqanani fi mastata'tu wan nushu li kulli muslimin. An karɓo hadisin daga Jarir bin Abdullahi al-Bajali kenan. Ƙala ya ce bayatun nabiyya sallallahu alaihi wasallam, na yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ala sam'i wa ta'a, akan na ji nabi. Shine ala sam'i wa ta'a, shine ma'anar mubaya, yan uwa. In ka ce kayi mubaya'a, ma'ana ka ji ka bi. In an ce ka ji, to ka tsaya ka jin, ji na ji na fahimta. Sannan kuma ka yi ɗa'a in an ce ka yi ɗa'a ka yi, in an ce ka bari ka bari. Shine ala sam'i wa ɗa'a. To akan haka ne ma annabi mubaya'a. Sannan da ne masa falaƙanani, sai ya laƙana man wata magana ga ta, fi mastaɗa'atu, wato zan yi ɗa'an in ji in bi akan abin da nake da iko. Sannan wa nushu li kulli muslimin, in yi nasiha ga dukkan musulmi. Kaga kalma biyu annabi ya gaya mashi, wato da ya ce za ka bi, zan ji zan bi. To bi a musulunci kana bi ne iya gwargwadon ikonka, amma wajen bari ba a cewa gwargwadon iko na, zan bar saƙo gwargwadon iko, ba faɗin haka. Amma wajen ɗa'a ne kake cewa gwargwadon iyawa. Me yasa aka ce gwargwadon iyawa? Saboda musulunci la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Ko abin da kake iyawa shi ake tambayar ka. Lokacin da za ka yi sallah a tsaye baka jingina ba, tunda ba larura, to ya zama wajibi ka yi ta tsaye. Sada ba ka yi tsayawa sai ka yi me? Sai ka jingina, domin shine istida'a, ka iya jingina. Ba ka iya jingina sai a kwance, sai ka yi me? Sai ka yi a kwance. Shi yasa sai ya ce ka ce fi mastaɗatu, a cikin abin da nake da iko zan yi sam'u ɗin, zan yi ɗa'a. Kun gane? Da za a umarce ka a musulunci kai abin da ba za ka iya ba, babu sam'u babu ɗa'a. Kun fahimta? Kamar yanzu daga nan a ce ka kama ka tafi a ƙafa, so ake yau cikin daren nan ka je Kaduna a ƙafa, ba mota ba, za ka iya? Ka gana la sam'a wala ɗa'a, domin an umarce ka ne da abin da ba za ka iya ba. Kun gane? Sannan maganar kuma annusu li kulli muslimin, yin nasiha ga kowane musulmi. Kowane musulmi na da haƙƙi akan ɗan uwansa musulmi ya masa nasiha. Wannan ne ake so a rushe a yau, cewa mutane su zauna kawai wai da sunan yanci da kowa abin da ya ga dama. In na ga kana abin da bai dace kan maka magana, in maka magana na shiga haƙƙinka. To ina wannan magana da annabi ya ga mai wa nusu li kulli muslimin, yin nasiha ga kowane musulmi.
Ka gan shi na abin da bai dace ba, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati fa dhalika adhafu iman. Wannan ƙarƙashin wannan da annabi ya zo ya mai mubaya'a, ya ce to kai nasiha. To yau da ka tashi kana wa'azi sai ka ce, sai a ce kar ka dame mu, kar ka dame mu da yawan wa'azi, kar ka ce nasiha, ka bar kowa abin da ya ga dama, kar ka sa mana ido, kar ka ce wallahi wannan ya rushe addini. Yasa aka yi babi akan haka, aka ce babu bayanin anna dinan nasiha. Addini dan nasiha ne. Daga sanda muka daina ma junan mu wa'azi, muka daina ma kanmu nasiha, to duniya ƙarshen ta ya zo. Yasa ba za ta gushe ba ana tafiya a ciki akwai mutane nagari wanda suke umarni da kyakkyawa, suke hani ga mummuna. Daga da aka rasa su kan kada Allah ka nuna mana wannan lokacin. Sai ya ce akhrajahu al-Bukhari kitabul ahkam. Can shi Bukhari ya kai hadisin kitabul ahkam. Wanga sam wa da'a, shi yasa ya kai shi kitabul ahkam. Kuna ganewa? Babu kaifa yubaya'ul imamun nas, kaifa wai yaya mutane za su yi ma shugaba mubaya'a. To ina ganin an nuna lokaci na za mu tsaya. Abin da na karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure, Allah ya gafarta.